Idan kana amfani da kuɗi saboda ka siye soyayyar mace, daga yau ka daina amfani da kuɗi saboda ka siye soyayyar mace. Ka fahimce ni da kyau, zan maka bayani. Lokacin da ka fara soyayya da mace, kana amfani da kuɗi kana siyan soyayyanta, ta san cewa kana siyan soyayyanta ne. Kana gina soyayyanka, temporary love, kana gina soyayyanka akan kuɗi. Kana siyan soyayyanta, duk komai kuɗi, komai kuɗi. Ta riga da ta fahimci cewa baka da wani abun da zaka bata apart from kuɗi. Ko da ka aure ta, za ta iya auren ka fa, amma ran da Allah ya jarabce ka baka da shi, ba za ta iya haƙuri ba. Tana cikin gidanka, wanda ya fi ka ma za ta iya rabuwa da kai, ta je ta yi idda, ta je ta aure shi. Saboda me? Ka gina soyayyanka akan kuɗi. Ihsani, ka fahimce ni, ihsani yana da kyau, ka yi ihsani wa mace. You understand? Lokacin da kake tunanin cewa ya kamata ka bata kaza ta sayi kaza, yana da kyau, abu ne mai kyau. Amma akwai kana bata kuɗi mai yawa saboda me? Ta gane cewa kana siyan ta ne. Akwai abun da ake nufi a Turanci emotional investment. Dole lokacin da ka fara soyayya za ka yi using emotional investment. Me nake nufi da emotional investment? Za ka yi investing a soyayyanka. Ka samu time ka kira ta, ka ringa tambayan abin da ya shafi rayuwanta, ta gane cewa ka damu da ita, kana gina soyayyanta. Saboda me? Ita mace ba kamar namiji ba ne. Shi namiji lokacin da ya fara soyayya da mace, yau in ya je yana son ki, yana son ki. Ita kuma mace, it take a very long time, wata 3 months, wata 6 months, wata 7 months kafin ka gina soyayyanka, because ita mace kafin ta yarda da kai ta aure ka, sai ta san 90% na halinka, sai ta gwada ka, because duk abin da ga mace take tana gwada ka ne. The moment ka gina soyayyanka akan kuɗi, ran da babu za a samu matsala. Ka gane? Yana da kyau ka yi ihsani, amma in ka gina soyayyanka akan kuɗi tsakaninka da yarinya, ran da babu za ta nuna maka cewa lalle tana son ka ne saboda wannan abun da kake bata. Understand? Yana da kyau unexpected. Shi yasa duk lokacin da kake soyayya da yarinya, in kaga tana tambayan ka kuɗi, alama ne wanda mai ba ta son ka, because mace da take son ka, shi soyayya so yana tafiya da kunya. Idan mace tana kunyan ka, ba ta iya tambayan ka kuɗi ba, sai in ka ɗauka ka bata. Amma idan tana iya tambayan ka ba kunya, alama ne mai ba kai ne take so ba. Wanda take son shi na haƙiƙa ba ta iya tambayan shi kuɗi ba. The moment kuna soyayya da yarinya, in kaga ta ɗauko hanyar tambayan ka kuɗi, to ta fara son wani ne, ita ta fara barin ka. To me ba, she don't give a fuck about you. Idan duk matakin da ka ɗauka maka ɗauka, already ta fara barin ka, ta fara koma gun wani, ta fara tambayan ka kuɗi. Ya kamata ka san wannan, very important. Soyayya dole ne ka gina soyayyanka first. Kar ta kalli soyayyanka ka zo ne ka saye ta, kana gina soyayyanka kan kuɗi. Ya kamata ka san wannan, very very important. Allah ya sa mu dace.